بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan sabuwar shekara ta musulunci, shekara ta 1400 da wato ainihin 46 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna roƙon Allah ya sa mun shiga shekarar a cikin nasara. Alkhairan da suke ciki Allah ya saukar mana da su, haɗarin da ke ciki Allah Ubangiji ya maganta mana su. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, Allah ya lulluɓe mu da alkhairansa, ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu, ya kawo yalwa arziki da zaman lafiya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
باب حد الشارب.
Babi na huɗu a cikin Kitabul Hudud wanda zai mana bayani akan haddin mashayin giya. Babi na huɗu a cikin Kitabul Hudud a littafin nan na Bulughul Maram wanda zai mana bayani akan haddin mashayin giya.
وبيان المسكر.
Da bayanin wanda yake yana yin tambele, meye matsayin mai tambele ko da ba a gan shi ya sha giya ba, amma dai gashi kuma an gan shi yayi marisa yana haɗa hanya, to meye matsayin wannan? Ko ya sha wani abu wanda zai fitar masa da hankali amma ba giya ba ne.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan kusan hadisin shine umda a babin haddin mai shan giya, shine umda a hadisan da ake kawowa a babin mai shan giya. Hadisin nan na Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, Anas ya ce:
أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي برجل.
Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama an zo masa da wani mutum daga cikin mutane, daga cikin sahabban nan nasa.
قد شرب الخمر.
Wannan sahabi sai aka kawo shi ya sha giya, aka kawo shi ya sha giya bayan fa an hana shan giya. Da ai ba a hana shan giya ba, amma daga baya aka haramta shan giya ga baki ɗaya. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. An hana shan giya, sannan aka dawo aka hana yin amfani da giya lokacin da za a yi sallah. In za a yi sallah kada ku sha giya. Daga baya aka sauko da hani na uku akan giya. Inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr wal maisir wa yasuddukum an zikrillahi wa anis salati. Aka saukar da cewa a nisatance ta ma gabaki ɗaya. To sai aka haramta shan giya. To sai ga wani an kawo shi gaban Annabi sallama da niyyar a yi masa hukunci, sai aka kawo shi ya sha giya.
فجلده بجريدتين نحو 40.
Sai Annabi sallama ya sa aka samo tsabgiya ta dabino, ɗanye ko bushashe, zarbar dabino ɗanya ko bushashiya, sai aka samo guda biyu. Aka samo guda biyu. Fajaladahu, manzo Allah ya masa bulala na hawa 40, kwatankwacin bulala 40 da bulala guda biyu. Na'am.
قال.
Anas ɗan Maliku ya ce,
وفعله أبو بكر.
irin wannan hukuncin zamanin sai na Bakar haka yayi wa wanda aka kawo gabansa mai shan giya.
فلما كان عمر استشار الناس.
Wakacin da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara da gare shi, yana khilafar manzon Allah, sai shan giya ya yawaita, mutane suka raina bulala 40 da ake yi musu akan wanda ya sha giya. Sai aka kawo masa ƙorafi, ƙorafin ya yi yawa, ana ta shan giya.
فاستشار الناس.
Sai ya shawarci waɗanda suke mutane sahabbai da ake tare da su a wannan masallaci. To gashi Khalid bin Walid shine ya rubuta wa Sayyidina Umar wasiƙa, yana neman Sayyidina Umar ya taimaka masa, domin ya naɗa shi hilafa, wato wakilin Sayyidina Umaru, yana yin halifancin Sayyidina Umaru, yana matsayin gwamna. Gashi ana yawan kawo mutane kuma sun sha giya, ba sa tsoron bulala 40 ɗin da ake yi. So da haka to yanzu me matsayin, ya za a yi? Yake tambayar Sayyidina Umaru. To Sayyidina Umar sai ya shawara da sahabban Annabi. Dama sharɗantawar da aka yi a yi ta'aziri ko a yi haddi.
Dan a ja kunnen mutane ne. To bulala 80 da ake yi ta'aziri ce. To ta'azirin nan yayi karanci, mutane sun ga bai daidai ba, don haka ana nema a yi amendment na wannan ta'azirin. Sai aka ce to yanzu a ninka shi ya koma bulala 80. Shine amendment na doka da ake yi. In an yi yanzu matsayi kaza ne, to yanzu zamani ya zo, mutane wannan abun ya zama ba komai ba, to sai a canja, sai ya koma wanda ya yi abu kaza za a yi masa hukunci kaza saboda canjawar zamani. Law qa'ada Khalil yawman badala dawari'an wa amala. Da Imamu Khalilu zai dawo, ya ce da sai ya canja muktasar ɗinsa ma, saboda mai irin abubuwan da ya faru a zamanin yanzu to ya sha bamban da yadda yake a zamaninsu. So da to zai janyo lallai a canja wasu matsalolin da kuma yadda hukuncinsu zai kasance a yanzu. To sai na Umar sai ya nemi shawarar sahabbai, ya za a yi amendment na law, a gyara wannan dokar ta canja saboda canjawar mutane. Shine alhayatu fi tatawwurin mustamir, rayuwa canjawa take kullum. Hukuncin da aka yi shekara 10, yanzu in an yi irinsa ba zai zama ya yi tasiri ba. Wanda ya baka 1000 a shekara 10, yanzu in ya baka 1000 ba za ka ga ya baka me ba, ba za ka ga ya baka kuɗi ba. Da in an samu mai miliyan a gari, to fa wannan ya ciri tuta. Tsera tsera sa'a ce ko miliyan guda tsera sa'a ce. Amma yanzu ba a sai wanda ya kai biliyan 1 sai a ce to ya je tsera sa'a. To muna tafiya kuma an je biliyan ɗin sai ta zama ba komai ba ita ma, sai ya je ta tiriliyan kenan. To sannan haka zamanin ne yake canjawa. Dan an cewa ne yana da miliyan 1, ai sai an zo an kalle shi. Miliyan 1, ya mallaki naira miliyan 1, sai an jinjina abin. To yanzu sai a ga miliyan 1 da miliyan 1 yanzu ba daidai take ba. Saboda haka dole a yi amendment, a gyara dokoki. To sai na Umar sai ya ce to tunda mutane sun gaji da wannan dokar, ba sa ganin tana da tasiri a kansu, to ya za a yi?
نعم، فقال عبد الرحمن بن عوف.
Sai ɗaya daga cikin gaggan sahabbai, mutum 10 da annabi ya ba su aljanna duk suna nan, ba son zuciya suka yi ba, ijma'i ne na sahabban manzon Allah, consensus ne na sahabbai. Sai suka haɗu a gurin, irin sa Abdurrahman bin Auf, suka ce me?
أخف الحدود 80.
Ai mafi ƙarancin haddi a musulunci da ake, mafi karanci ai wa mutum bulala 80. Wanda yawan wani kazafi, ai bulala nawa ake masa? 80. In yi ma kazafi to bulala 80 za a yi masa. To ko wanda ya sha giya zai yi tambele, in yayi tambele ya bugu zai dinga mai haɗa hanya, in yana wannan zai dinga ƙirƙire-ƙirƙiren magana, yana mai yana nasabta ta ba ga mutane. To don wannan sai aka ce to sai a ɗauki haƙƙin ko haddin ƙazafi sai a ɗora masa kawai, bisa ƙiyasinsu da ijma'i duk da suka yi a wannan lokacin. Sai aka maida haddin bulalar wanda ya sha giya a yi ma bulala 80 a maimakon bulala nawa? 40. Don Allah an fahimta? A hafful hudud, mafi karanci da saukin haddi bulala 80. To yanzu a maida bulala shan giya bulala nawa? 80. Fa amara bihi Umaru, sai na Umar ce to daga yau mun zartar, mun saukar da ƙarar cewa yanzu duk wanda ya sha giya bulala 80 za a yi a maimakon bulala nawa? 40. Wanda ita ce mazhaba Imamu Maliku, ita ce ta Shafi, ita ce ta Ahmad bin Hanbal, sabanin ta Abu Hanifa. Sabanin Abu Hanifa. Wasu daga malamai suka ce ai sai na Umar ba ƙarawa yi ba, ai ba ƙarawa yi ba, tana nan a yadda manzon Allah ya batta. Me yasa? Annabi da zai yi hukunci ga wanda ya sha giya sai ya ce a samo zarbar dabino guda nawa? Guda biyu, biyu ko 40 sau biyu nawa? To da shi ma 80 din aka yi masa. Da Allah an fahimta? Amma shi wannan mai a tare aka yi masa 80 ɗin, wannan kwa da ɗai ɗai da ɗai ɗai ya zamo 80 kenan. Allah ya sa an gane. So da haka wasu sai suka tafi cewa ai sai na Umar ma ba ma ƙara waye ba, faɗaɗa abin yayi, ya bayyana shi a fili, yanzu ai bulala 80. Dama zamanin annabin 80 aka yi, tunda da bulala ce mai guda biyu. So da haka aka yi sau 40, 40 sau biyu ya zama nawa? 80. Ko biyu sau 40, 80. Allah ya sa an fahimta. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin. Wannan shi ake kira Hadisi wanda yake umda a babun yin haddi akan shan giya. In ka ce manzo Allah ne bulala 80 da bulala guda biyu, ya zama in ka lissafa biyu sau 40 ya zama nawa? 80. Ko sai na Umar ya ce a wara ai bulala 80 ga duk wanda ya sha giya.
ولمسلم.
Amma a ruwayar Imamu Muslim, wannan Buhari da Muslim duk sun rawaici hadisin, amma ruwayar Muslim yadda ta zo a ruwayar Muslim, Hadisin daga Sayyidina Ali ne, ba daga Anas ɗan Maliku ba, daga Sayyidina Ali ne.
عن علي. في قصة الوليد بن عقبة.
A cikin kissar hadisin Walidu ɗan Uqbata.
جلد النبي صلى الله عليه وسلم 40.
Wato shi Walidu bin Uqbata, wato Abasa sanar Raqashi, shine yake cewa na je gun Sayyidina Usmanu dan Affana, sai aka zo da Walid bin Uqbata ya sha giya. Aka tsaye masa da shaida ta mutum biyu. Ta farko ya ce ya gan shi yana sha, na biyu sai ce ya ga ya yi aman giya. Da Allah an fahimta. Eh, tabbas ya ga ya ne ya sha, ɗaya kuma ya ga ya yi aman giya. Da waɗannan shaidun sai na Usman ya ce a je a yi masa bulala. Mu je.
نعم. وجلد أبو بكر.
Jaladan Nabi sallama 40, ya ce to ai manzo Allah sallama ya yi bulala 40 ne a lokacinsa ga wanda ya sha giya.
وجلد أبو بكر 40.
Sayyidina Abubakar shi ma bulala 40 yayi wa wanda ya sha giya a lokacinsa.
وجلد عمر 80.
Amma sai na Umaru shine ya mai da ita bulala 80.
وكل سنة.
Duk waɗannan biyun daidai ne, tsari ne, sunna ce ta manzon Allah, za a ɗauke shi a matsayin sunna. Duk waɗannan guda biyan sunna ne. Da 40 ɗin da manzon Allah aka ce ya rawaita ya yi, amma da jarida guda, jaridatai ne bulala biyu. Sai na Umar 80 yayi da bulala guda ɗaya. Dukkanin su tsarin annabi ne, hakan kuma annabin yayi.
نعم. وهذا أحب إلي.
Amma yanzu in ji Sayyidina Ali, ai bulala 80 ɗin ni ya fi min daɗi, saboda ai dama an saukar da ta'aziri ne dan jan kunne ko? To kuma duk abin da aka san cewa in an yi za a gallaza wanda ya aikata wannan abin dan ya ji haushi ya daina, to sai ya yi wannan abu. Kamar yanzu aka kawo irin non custodial, maimakon mutum ya yi laifi a ce an kai shi kurkuku, sai a ce a fito je ka masallacin unguwanku ka share shi tsawon sati guda, duk mutanen unguwar su ganka cewa yau ga ka kai ne kake sharan masallaci, kuma ka ɗebo ruwan alwala na wannan masallacin, sai kowa ya gama sallah ya fita, je ka ka share masallacin, kai ne ƙarshen fita. Illa asar ta yi ka zo ka yi haka tsawon sati 2. Ko kuwa akwai wata kwata a unguwarku da take ba mutane matsala yanzu da damuna, ka je ka share wannan kwata, ka fito da dattin cikinta, kuma ka nemi bola inda za ka je ka kai, kai kaɗai ake so kai wannan aikin. Ba ta'aziri ba ne wannan? A wajen wanda yake mai daraja da mutunci, ai wannan ya fi kai masa bulala a inda ba wanda ya gan shi, ya fi ka kai shi kurkuku, in ya fito ma ya ce ai tafiya yi. Amma ka bashi irin wannan to ya fi ɓata masa rai akan ka ce ba za ka kai shi ma kurkuku a ɗaure shi. Da Allah an fahimta? To dama ana sa ta'aziri ko hukunci ne dan a hana mai sha'awar irin wannan laifin ya aikata.
نعم.
Wabil hadis, a cikin wani hadisin dai,
أن رجلا شهد عليه أنه رآه يتقيأ.
An zo da wani mutum gaban Sayyidina Usmanu ya sha giya, da laifin cewa gawa ne, an kawo shaidu guda biyu, ya gan shi yana shan giya. Shahida alayhi annahu ra'ahu yataqayya'u bi khamran, yana aman giya, yana shan giya.
فقال عثمان:
Sai Sayyidina Usmanu ya ce,
إنه لم يتقيأها حتى شربها.
Ai bai aman giya ba sai da ya sha. In ba sha ba a yi aman? Yanzu Allah za ka iya, in ka tashi za ka iya aman naman ɗawisi? Kawai a ga kayi kakaka amai ya wuto, a ga amma naman ɗawisi ne zai yi? Sai dai in ci kai. Saboda ka sai da ya sha giyar sannan ya yi, wato circumstantial evidences ake kira irin wannan. Abinda a zahiri ba ganin su ake ba, amma ƙarina ta nuna an me an aikata wannan abu. Yanzu an ga mace da ciki, ba wanda ya ganta ta yi aifasha, amma kuma ga ta da ciki, ko ga ta ba ta da aure, yana tabbatarwa ta yi ne. To amma kai saka ce ka ganta, amma abin da take ɗauke da shi ya nuna ta me Lalle ta aikata wannan alfasha. Allah ya sa an fahimta. To irin wannan ta faru ga Sayyidina Umaru Usmanu, sai Sayyidina Umaru a Sayyidina Usmanu sai ya tsayan masa da haddi. Sayyidina Usmanu yake cewa da Sayyidina Ali, qum faqim alaihi alhadda, tashi kai masa bulala. Sayyidina Ali shine dan wanka a zamanin Sayyidina Usmanu. In za a yi haddi shi yake sawa ya je wannan haddin. Saboda haka amintacce ake bawa irin wannan aikin, saboda kada a haɗa baki da shi a kasa zartar da wannan hukuncin.
وعن معاوية رضي الله عنه.
To ai lokacin ko Allah ya sa mu fahimci wannan din ma a gane, Allah ya ba mu fahimta kada ya zamo karatun bai samu duka ba kamar yadda aka yi wancan satin. Mun samu hadisai dai guda biyu wanda umda ne a babun shan giya. Yawwa, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Wala Allah cikin ƙarshen bayani ma yi bayani an zo ƙarshen babun akan wato narko na azaba ga mutumin da yake amfani da giya, wani irin laifi yake ɗasa a musulunci da kuma narkon abin a gurin Allah. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. بسم الله، رياض الصالحين كما. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وعنه قال.
To wa an Anas ne ko daga sayyidina Anas Allah ya kare da gare shi, kala sayyidina Anas yace annahu marra ala sibyanin fa sallama alaihim wa qala kana an-nabiyyu yaf'aluhu. Sai wanne wa anhu in kanat al-amatu min ima'i ahli al-madinati la ta'khudhu, hadisin da yake sama da shi kadan. Yace daga sayyidina Anas Allah ya kare da gare shi annahu marra ala sibyanin, Anas ya wuce waɗansu yara, yara ƙanana, subyan yara da suke ƙanana wanda ba su kai munzalin balaga ba. Fa sallama alaihim, sai sayyidina Anas ya musu sallama, salamu alaikum, sai ya wuce. Wa qala Anas sai ya ce kana annabi sallama ya fa'aluhu, haka manzon Allah yake. An ba a manta ba muna babu tawadu'i wa hafdil jinahi lil mu'minina, babun da yake bayani akan kankantar da kai da wato sauƙaƙa mu'amala da waɗanda ba su kai ka a matsayi ko daraja ba. Wannan babi ne na tawali'un manzon Allah. Yace irin wannan annabi ya zo ya tadda yara ƙanana da ba su kai munzalin balaga ba, baya raina darajarsu ko matsayinsu, a bari annabi yana zuwa yi musu sallama sai ya wuce. To sai Anas ɗan Malik ya koyi wannan a gurin manzon Allah, shi ma in ya wuce yara sai ya musu sallama. Kuma koyarwa ce yanzu irin wannan ga yara a matsayin tarbiyya, an so mutumin da zai wuce ga yara ya yi musu sallama, ya yi musu sallama. Sannan kuma yana nuna kai babba lallai kana da kulawa a sha'anin yara, kana kula da sha'anin yara. Sannan kuma ya koya maka ƙasƙantar da kai ga wanda ba su kai darajar ka ba. Sannan yin sallama ga yaran koyar da yaran yadda musulunci yake. Ɗa yana kwaikwayon tarbiyya ne daga ubansa da uwarsa a matakin farko. Shi yasa a matsayinka na ubansa za ka yi tafiya da shi, ka je guri ka yi sallama, in za ka wuce ba sai ka ce masa haka ake yi ba. Yadda ya ganka haka ɗanka zai kasance. Ya yake yi in ya ga mutane, ya ake yi in an ga babba, ya ake magana da wanda yake na ƙasa, ya ake duk abunka zai koya. Shi yasa da zarar yaro ya taso zai fara magana, kallon bakin mutane yake yi, ya suke magana. Yadda ya ga lafazin uwarsa da ubansa to shine lafazinsa. Shi yasa manzo sallama tun farko dama ya ce to ka nemi wadda ta dace za ta zama aminiyar sirrinka wadda za ka ba wa ajiyar 'ya'yanka. Kai duk tafiyar da kai rayuwarta kaf da wannan yaron za ta kaf ɗin rayuwar da wannan yaron za ta. Shi yasa Ibn al-Battal yake faɗa cewa yana daga ladabin shari'a da ake so a koya wa yara shine a koyar da su sallama ta hanyar yi ku a matsayinku na musulmi.
Shi yasa za mu ga mai risala, duk da ba mu zo gurin ba, babul mu'amalat, yana bayani wai yusallimu rakibu alal mashi wal mashi alal jalisi. Da ya ce alal jalisi ya kawo alif ɗin nan, ya nuna istigraki kowaye, in dai ba mace ce da ake tsoron fitinuwa a yin sallaman ba, in dai ba mace wace da ake tsoron fitina a yin sallama, yi mata sallama, to in dai zaka wuce to wajen mutane salamu alaikum, babu ruwanka da sun amsa ko ba su amsa ba, babu ruwanka. Dan yanzu kallon rigarka ake in kai sallama, ka isa amsa maka ko baka isa amsa maka ba, to babu ruwanka, kai dai yi sallamar. Yanzu ya zama wajibi akan wanda kai wa sallamar sai sun amsa maka. Idan ba su amsa ba sun saba Allah. Kai kuma idan ba kai sallaman ba, wato mustahabbi ne yin sallama, ba wajiba ba ce. In kayi kana da lada, in ba kai ba baka da zunubi. Amma in kai sallamar dole ne sai an amsa maka. Yasa ita sallama sunna ce, amma amsawa wajiba ce. Kuma da a ce yanzu yaro zai yi manya sallama, ya matsayin wannan? Kuna tare da jama'a da yawa, ko za ka wuce sai ka tarar da yara sun yi sallama, sai kai wa yara sallama, sai yaro ɗaya a ciki sai ya amsa, shikenan ta wadatar da su, ta wadatar. Idan kuma manya ne, yaro ƙarami ya musu sallama, dolensa sai sun amsa masa duka. Ko mutum ɗaya in ya amsa ya wadatar, in mutum ɗaya ya amsa masa ta wadatar. Amma da a ce ku ne manya kuke zaune, ga kuma yara a ciki, sai wani ya gitta ya sallama, sai yaro ƙarami ya amsa a cikin ku, ku ba ku amsa ba, ya matsayin sa amsa sallama? Me matsayinta? Ku manya ne duk baligai aƙilai, ga kuma yara nan suna tare da kuwaka, sai wani ya gitta yi sallama, sai yaro a cikin ku sai ya amsa, amma ku duk ba wanda ya amsa, ya matsayin wannan? Law sallama ala jam'in fihim sabiyyun faradda sabiyya dunahu lam yasqut anhum al-fard. Yanzu wannan sallama tana nan wajibi akan ku sai kun amsa ta. Wannan farlancin bai sauka akan ku ba, dole sai an samu baligi aƙili a cikin ku ya amsa. Allah ya sa an gane. Shi yasa a kula da haƙƙin mutane in sun wuce sun yi muku sallama. Matafiyi in zai wuce ya kana ganin ka akan abin hawa, to shine zai ma sallama. Kana tafi a ƙasa, to shi zai sallama. In a tafiyar ƙasa yake kana zaune, to yanzu shine zai maka sallama. Saboda haka jahilci ne mutum ya zo guri ya samu mutane bai musu sallama ba. Yana nuna cewa bai san addinin Allah ba, yana nuna cewa shi mutakabbiri ne kuma jahili kinni dan uwan shaidan. Duk wanda ka samu a guri kana zuwa salamu alaikum, shi kenan abin da musulunci ke nema. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. In suka amsa da imani, wallahi ba kai saka cuce su ba, wallahi ba kai saka cuce su ba. Wannan sallamar da amsawar ita ta tserar da Imamu Shafi'i daga hannun wani daga cikin daular Abbasiyya, sanda aka kamo Imamu Shafi'i za a kashe shi a mas'alatu khalqil Qur'an ko al-Qur'anu makhluq. Da ya zo ya salamu alaikum, a shugaban ya amsa, ya tambaye shi, yake ce masa me zaka ce akan alqur'ani makhluqun ne? Sai ce ya ce alqur'anu wal ardu was samawatu wal arshu wal kursiyyu kullu hadha makhluqun. Shikenan Imamu Shafi'i kenan. To aka ce to a sake shi, Imamu Shafi'i ya tsira. Sai wani a ciki masu hikima ya ce a ba mu yadda ba, kai ma baka gane abin da ya ba. Imamu Shafi'i da ya ce ai wannan da ya ce al-Qur'an wal ardu was samawati wal arsh wal kursiyyu, lissafo su, sai ce kullu hazihi makhluqun. Yana nuna yanzu wannan ƴan yatsun nasa ababan halitta ne, ba wai yana nufin Qur'ani da sama da ƙasai ababan ba su yake nufi ba. Ta Allah fahimta, sarki bai gane ba, amma wanda daga cikin malamai masu kaifin hankali ya gano Imamu Shafi'i abin da yake nufi. Aka daɗe Imamu Shafi'i cewa to sai fa yayi fakkin wannan bayani. To a nan ne fa balli ya tashi, shi kuma zai iya yin ƙarya ba. Shine ce to a tafi da shi. Sai ce a ai ya kamata ka saurare ni, ina amincin da na baka ka dawo min da shi. Ni fa nace assalamu alaikum, ka amsa wa alaikum salamu, sannan kuma ka cutar da ni.
Annabi ya ce wanda yayi sallama ka amsa ba zai iya cutar da kai ba. To an ce musu manzan Allah, magana ta ƙare, magana ta ƙare. Su fa wanda suka san darajar manzan Allah, kai kwan zan an faɗi manzan Allah ma sai kai ƙoƙarin ka kawo tawili. To akwai wani bara in tambayi wani malamin shi kuma me zai ce? Ana gaya masa kawai magana. Wannan shine sanadiyar kuta Imamu Shafi'i, bai masa abin da aka yi wa Imamu Ahmad bin Hanbalin ba. Shi yasa a kula da haƙƙin mutane idan sun yi sallama. In ya zo zai wuce ya yi sallama, to ku amsa. Kuma kai da ka zo ka samu mutane, kai za ka yi sallama, kowaye kai. Kowaye kai, kai za ka yi musu sallama, ba su ne kake jiran wai su zo su yi ma sallama ba. Kai da ka zo kai za ka yi musu sallama. Amma ku yanzu kana da iko, to fa in ka tsaya ma kowa tasowa ma zai, ba ruwansu da ka yi sallama ko baka yi sallama. Saboda me? Mutane sun zamo bayi na dukiya kawai, ba wai bayin Allah ba, ba Allah da addinin suke kalla ba. Kawai wa zai ba su, wa yake da amfani a gunsu na duniya, ba amfanin lahira ba. Saboda haka a kiyaye. Shi yasa in a cikin mutane wani yayi sallama, to bai ɗau ya ɗauke musu. In a cikin su wanda ya amsa su 100 ne, mutum ɗaya ya amsa baligi ya ɗauke musu. Amma idan da yaro ya amsa baligi bai amsa ba, farliyancin yana nan a kansu bai sauka ba. An fahimta? To kuma wannan yana daga cikar wato tawali'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ga yara ma yana yi musu sallama. Na'am.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
وعنه قال:
Daga annabi dai sallallahu alaihi wasallama.
إن كانت الأمة من إماء المدينة لتأخذ بيد النبي صلى الله عليه وسلم فتنطلق به حيث شاءت.
Yana daga halaye na ƙasƙantar da kai da sauƙin mu'amala na manzan Allah. Akwai mata, wata baiwa, wata mace baiwa daga cikin mutanen Madina, takan iya zuwa ta riƙe hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce tana so ta yi magana da Annabi. Manzo Allah kuma ya tsaya ya saurare ta. Ya Rasulullahi, ga damuwa ta. Manzo Allah sallama sai ya tsaya ya saurari damuwar tata. Wani daga cikar kaskantar da kai na Annabi. Akwai mutumin da baka saka tarke shi kai masa magana ba, ba kama da ƙofar da ka isa ka tinkare shi kai magana da shi, saboda ya ɗora wa kansa wani mutakabbiri, kamar baya fitsari baya zuwa bayan gida. Ba ka ce yana yin bacci ba a yadda yake ɗaukar kansa, yana ɗaukar kansa wani malaki. A'a, insani ne, yadda kake haka yake, ba wani bambanci tsakanin kai da shi, sai damar da Allah ya bashi. To ko bai kamata damar ta rufe maka ido ba, dan a gobe Allah zai ɗauke ta daga wajensa kuma ya ba wanda ya ga dama. A gobe Allah zai ɗauke ta daga wajensa kuma ya mai da shi zero a cikin wannan damar. In wata matsayi ne, in wata dukiya ce, in wata alfarma ce, ko me, to ai bai kamata ka kalle ta ba, kalli wanda ya bashi. Yasa bayan Allah na ƙwarai la yakhafuna fillahi lawmata la'im, su kawai Allah suke kalla a cikin abin da suke, ba wai kai da kake da wannan abin ba. Kai din ai kayan Allah ne, sai yadda Allah ya da kai kai ma. To waye kai da ba za a iya gaya maka gaskiya ba? Waye kai da ba za a yi maka kaza ba? Kawai abu ya kama, ya danganta dai da matsayin da kuma irin yadda za a faɗa. Wa qula lahu qawlan layyina, sai a gaya masa ta kalmar da zai iya ganewa. Amma babu wani wanda gaskiya za ta sa ba za a iya tunkararsa a gaya masa ita ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda bai isa ba, wanda yana nuna cikar tawali'un manzon Allah, wanda ake ganin baiwa ce ba ta da matsayi, ba ta isa ba, amma ga tana iya zuwa gurin Annabi kuma manzon Allah ya bata damar saurare fiya fiya da me ke tafa da ke, kuma ya tsaya. Akwai wanda manzon Allah yana mumbari yana huɗuba, ya zo manzon Allah yana da buƙata, Annabi ya sauko da kan mumbarin, ya ce ina kujera, aka ɗauko manzon Allah kujera ya zauna a kai. Me ke tafa da kai? Ya tsaya ya saurare shi. Baka taba zuwa gunsa da buƙata kana gaya masa ya to sauka lafiya shikenan na ji, bai taba ba. In ya riƙe hannunka za ku gaisa, sai dai kai ka zare hannun, amma shi ba zai zare ba, saboda kunya da iya mu'amala ta manzon Allah. Ka zo gunsa ya ce tashi ka tafi, ba zai iya ba, sai ka gaji dan kanka ka tashi. Wanda suke shiga gidan manzo Allah su ci abinci, annabin an gama cin abinci yana so ya huta, amma ba zai iya cewa ko ba. Allah ce kai Allah fa baya jin kunya. In manzon Allah yana kunya, to shi Allah baya kunya. Ku tashi, in kun ci abinci ku daina zama a gidan manzon Allah. Ku tashi ku daina zaman masa. Shi ba zai iya ba. Saboda cikar ɗabi'a da kyawun hali. Ka san addinu al-mu'amala, kuma alhaya'u min al-imani. To shi kunyarsa da sauƙin halinsa ba zai iya ba. Shi yasa bai taɓa dukan wani ba, bai taɓa kashe wani ba, bai taɓa zagin wani ba. In ka ga maka faɗa ma, to rahama ce. Ko faɗa yi ma, sai Allah ya gafarta maka. Haka yake. Saboda ki kan ɗabi'ar manzon Allah, wani ya zo da buƙata annabi ya kore shi, ba zai iya ba. Wanda ya zo zai tsaya ya saurare shi, ba shi fiya hiya da kuma har ka gama sannan ka tafi. In ka zo da buƙata ba za ka tafi ba sai ya baka. In babu zai ce ibta alayya, je ka siya, ni zan biya bashin. Ba dai buƙata ba ce, je ka, ni tana kaina. In mutuwa kai za a yi ma sallah, ana bin sa bashi, ana bin sa bashin ya dawo kaina, bara a yi masa sallah. In ka mutu ba ka ne za ka ce nauyin iyalinsa da komai ya dawo wuyana. In ka mutu ka bar dukiya, ce a je a raba wa 'ya'yanka. Amma in ka mutu ba ka da komai da nauyin gidanka, sai ce to ya ɗauka ya dawo wuyansa. Oh bana an ka wizraka allazi an qada zaharaka. Nauyin al'umma a zahirin da baɗinin shi ya ɗauka. Bai iya laba saboda kyakkyawar ɗabi'a irin tasa. To gashi baiwa da bata kai komai ba, ana ganin baiwa ce. To shi ina da buƙata ya Rasulullah, sai ya tsaya ya bata dama ya saurare ta, ko ba zai ce ta tafi ba, ya isa har sai ta gama biyan buƙatar ta tafi. Sai ta gama faɗar abin da za ta faɗa kuma ya yi mata abin da take da buƙata, sannan ya sallami kanta. Na'am. Wannan yana daga cikar ɗabi'ar manzon Allah, yana daga cikar kyawawan halaye irin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
رواه البخاري.
Yana nuna cika da tausayi da jin kai irin na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya sanya Allah ya faɗa masa ma ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To haka ake so mu zama sauƙin hali da kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala a cikin al'umma. Kar ka mai da kanka ba wanda ya isa zo inda kake sai wanda ka ga dama. Akwai wanda su in kai talaka ne ba a mu'amala da kai. Kawai yana mu'amala da kai dan abin da zai amfana da shi a wajenka, ba wai dan maslahar rayuwa ba. Akwai wanda kai makocinsa ne ma ko kulawa ma baka ishe shi ba. In kai kun haɗe shi a masallacin, ka kai kafa kama kusa da shi, janye ta zai yi, kakka goga mata talauci. Dan yatsan kama baya so ku haɗa da shi. Haka ake. Saboda haka abubuwa dai gashi nan mutane sun mai da kansu kawai dai rayuwar duniyar aka sa a gaba a maimakon rayuwar lahira. Wal iyazu billahi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaita shi. Yasa da Allah mutum ya samu sanyin zuciya, ya samu kyakkyawan hali, ya samu mu'amala mai kyau da al'umma. Kakkare na kowa, la ta haƙiran da musulman, kakkare na shi, kar ka wulaƙanta shi. Inda ya zo a tsaya a bashi dama gwargwadon abin da yake da buƙata, a tsaya masa da shi, shikenan a sallame shi a rabu da shi. Ita ce ɗabi'ar masoyinka manzon Allah. Baya hantara, baya kyara kowa, yana zama da kowa gwargwadon matsayinsa. In mai ɗaukaka ya zo a cikin mutane, annabi sai ya miƙe daga inda yake, ya ce zo ka zauna nan, zo ka zauna nan, sai ya bashi guri. Matsayinsa fa rasulul alamina, rasulul malahimi. Amma in kana da daraja a gun mutanen ka, in ya ga ka zo sai ya tashi shi ma ya girmama ka, ce zo ka zauna nan, zo ka zauna nan, sai ya baka inda yake zaune ya ce ka zauna. Saboda ɗabi'a haka ake so. Amma kai yanzu kai ne kawai kai girgira, to kowa fa a gurinka makaskanci ne ko a ba ɗabi'ar masoyinka annabi bace. Ɗabi'ar masoyinka manzo Allah kaskantar da kai. Duk da an kai ƙarshen ƙurewar darajar da mahaluki zai je, to shi kuma yana kallon kansa har yanzu ma dai bai ma kai ba, bai ma kai ba. Ma kan ka zo sai ya tashi ya miƙe ma ya baka gunda ya zauna. Ko a cikin sahabbansa in ya zo ya ce a buɗa, a buɗa, a inda guri ya miƙe kawai nan zai zauna. Sai dai su kowa sai ya juyo kuma a kallo manzon Allah, sai dai a juyo, amma gafara gafara ga ba a yi masa haka. Ko banga banga irin banga bangan nan ba a yi masa. Shi a cewa yake kai hallu wara'i ko hallu sabili ko hallu wara'i lil mala'ikati, ya ce ku wuce gaba. Yasuquna sairan, shi in yana shi ba shi yake sawa a gaba ba, shi yake sawa a gaba yana turawa Allah ga sunan ka gafarta musu. Yace bayan kuma ku bawa mala'iku. Shi ku yanzu babban ya to shi yake so a same a gaba, da ya zo a dinga kallon sa, ga wani ya zo, ga wani ya zo.
Amma irin su ba kama suna, ga ɗan rawaninsa a wuya, ga shehi ya zo, ga shehi ya zo, ga shi ana ta buɗawa. A'a, shi su kuna sura su yake yi kawai, ba shi yake wucewa gaban ba, su yake turawa gaba. Ɗabi'a kenan da tawalu irin na sayyidina Rasulullahi. To mu ƙara hadisi da.
وعن أبي رفاعة تميم بن أسيد.
Akwai Abul Aswad bin Yazida, akwai hadisin Al-Aswad bin Yazida, ko sun tsallake maka shi?
وعن الأسود بن يزيد.
Daga Aswad bin Yazida ya ce,
سئلت عائشة رضي الله عنها.
An tambayi sayyidatuna Aisha matar Annabi, wanda aka tambayi manzo Allah wa ka fi so, ya ce Aisha. Man ahabbu an-nasi ilaika, ya ce Aisha. Aka ce wa fir rijali, ya ce abuha. Wa ka fi so, ya ce Aisha. A'a, a maza fa, ya ce babanta. Da kai wanda yake kin Abubakar ya dabo a gas. Ya dabo a gas. Yanzu Abubakar suna tare da manzon Allah, inda Annabi yake nan Abubakar yake. Haka Umar ya ce, haka ya riko hannunsu guda biyu ya fito cikin sahabbai, ya ce haka za mu ba as yawmal qiyamati. Abubakar a nan, Umar a nan. Ya ce haka za ku gan mu ranar alkiyama, wallahi sai dai ku mutu. Gaiza da bakin cikin wannan abin. Manzo Allah ya riƙe su aminai, ko tun a duniya Allah ya ban masa aminai. Yanzu a ɗakin Annabi, a inda ya fi ko ina tsarki a duniya, har sama bai kai tsarkin wannan gurin ba. Manzo Allah da Abubakar da Umar suna gurin. Allah ba mu albarkarsu. To Nana Aisha ita ake tambaya.
ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته.
To Allah ya manzan Allah yake ne in ya shigo gida? Ka san sahabbai so suke komai su ga sun kwatanta na manzan Allah. To in an shiga cikin gida ba za su bi shi ba. To bara a tambayi matar Annabi, ya Annabi yake in ya shigo gida? Alga ta malam, sai ka saurara ka ji.
نعم.
Qalat, sai Aisha ta ce,
نعم، كان يكون في مهنة أهله.
Ai da ya shigo to harkar gida kuma yake yi.
نعم.
Da ya shigo gida to kuma maganar iyali ake, taimakon iyali da kama musu wannan aikin, da riƙe musu wannan, da taimaka mata a wannan, nan gurin ba ta yi ba shi zai yi, nan gurin ta gaza shi zai ƙarasa, nan gurin tana son a taimaka shi zai yi. Ɗabi'arsa kenan a cikin iyalinsa, in jina na Aisha.
يعني خدمة أهله.
Ma'ana hidima ga iyalin gidansa, haka manzon Allah yake hidima ga iyalin gidansa.
فإذا حضرت الصلاة.
To kharaja ila salati.
خرج إلى الصلاة.
Yana jin an kira sallah to maganar iyali kuwa ta ƙare, yanzu mu'amala da Allah za a yi. Saboda haka kamar bai taɓa sanin su ba, kamar ba su san shi ba. Da an kira sallah to magana ta ƙare, kuma yanzu ba ta su ake ba, ta Allah ake. Hayya ala salah, to magana ta ƙare, sai ya fita kawai. Yana daga wannan ɗabi'a da Annabi sallama Allah ya keɓance shi da ita, na Aisha yana yi a gidansa, ta ce daga irin abin da yake yi, ta ce yukhitu sawbahu, in tufafi ya yage a gida shi yake ɗinkewa da kansa, waya khasifu na alahu, in takalminsa ya tsinke shi yake zama ya gyara, waya amalu ma ya amalu rijalu fi biyutihim, duk abin da mutum zai iya yi a gida dan ya taimaka, ta ce abin da manzon Allah yake mana kenan in ya shigo cikin gidanmu. A wata ruwayar ta Imam Ahmad ya ce yakhsifu na alahu wa yakhsifu na alahu wa yuhitu sawbahu wa yarqa'u dawlahu, guga na ruwa da ɗiban ruwa da amfani da za a yi da ruwa to yana wuyan manzon Allah. In ya shiga gidansa, matansa duk wani aiki da za a yi shi yake musu. A wata ruwaya ta ce kai ma kana Rasulullahi illa basharan minal bashari, Annabi fa mutum ne a cikin irin mutane, mutum ne da ya cika mutum. In kana neman mutum cikakke, Aisha ta ce manzon Allah ne. Saboda ta ce ayyufuli sawbahu, shi ke ɗinke tufafinsa, waya halubu shatahu, akuyar gida da za a sha nono shi yake tatsowa, waya khadimu nafsahu, in zai aiki shi yake wa kansa ruwan wanka ne, ɗakin gyaran ɗaki, shirye-shiryen abubuwa nasa shi ike yi da kansa, in jina na Aisha. A wata ruwaya take cewa kai Annabi sallallahu alaihi wasallama kana alyanun nasi, ya fi kowa saushin hali da saukin ɗabi'a. Duk yadda ka kai da ka ɓata masa zaka ga ba za ka ɓata manzon Allah ba. Sauƙin hali. Wa akramun nasi, tace a girma da mutunci da daraja Ya fi kowane ɗan adam da Allah ya halitta. Wa kana rajulan min rijalikum, kuma mutum ne a cikin jinsin mutane irin ku, illa annahu kana basama, sai dai shi mai yawan murmushi ne. Shi mai murmushi ba mai takure fuska ba ne, kaga mutum kamar uwarsa ta mutu, ya shiga gidansa fuska a turbine kamar fuskar saniya. Sai ba ɗabi'ar manzon Allah bace. Yana zuwa gida zaka ga annashuwa ya baibaye gida, kowa yana farin ciki ga annabi ya zo. Ɗabi'arsa ce, in ji matarsa fa take faɗa sifan manzon Allah. Ibn Battal ya ce ai dama min akhlaqil anbiya'i at-tawadu wal bud an tanaqumi, ana daga ɗabi'ar annabawa ai nesattuwa daga miyagun halaye da kaskantar da kai, sannan kuma da gudun duk wani jin daɗi na ƙarshe a ce mutum shi yana da higher test. Ta ce wannan, Ibn Battal ya ce wannan ba ɗabi'ar annabawa ba ce, ba ɗabi'ar annabawa ba ce. Wamtihanun nafsi liyastanna fi ko bihim, yana daga su duka jarraba rayuwarsu don mutane su koyi da su kuma su zauna lafiya. Wa yukhalliduna me ila rafahiyati, ko kuma li Allah, domin kar su dawwamar da kansu a cewa su suna da higher test, kawai daɗi da ni'ima suka sani, ba san wannan ba. Ko matashi annabi ba shi da shi, dutse ne a ɗakinsa. Sau ɗaya an taɓa linka masa bargo ya kwanta a kai, ya ji ya yi bacci mai daɗi, ya tashi ya ce don me haka, ku warware, kada ƙara samun irin wannan bargon. Baccin ya ji daɗi, kai ko an kai baka ji daɗin ba, gobe sai ka ce a gyara wannan gurin da Allah, jiya ban ji daɗin bacci ba. Nana Aisha ce take faɗa wannan ɗabi'a ta manzon Allah. Da Allah, me kake mata ne a gidan? Me kake yi wanda ka taimake ta a aikin gida? Ka taɓa mata wanki? Me yasa? Ka taɓa wanke mata kayanta da Allah? Tana amarya. To kaji, to ai shi ya kwatanta tunda tana amarya yayi. To kuma yanzu sanda ta yi yawa, ta yi nauyi, ai yanzu ne ma ya kamata a taimaka mata. Wancan na badangarci ake, yanzu fa tana da nauyi da ƴaƴa da wahalhalu. Ka taɓa ɗebo kayan ka wanke? Ka taɓa mata wanke-wanke? Ka taɓa ta gama yin wanki ka zo ka yi mata shanya? Ka taɓa yi? Tana jan ruwa a rijiya ka ɗebo ka ce gafara, ka cika mata botikan kan ka fita kafin ta laqad kana lakum fi rasulillahi me uswatun hasana. To mun baro fa inda ake da buƙata fa. Sai a ce ka arena, ai cikakken mutuntakar kenan. Ai ba baiwar ka bace ba, abokiyar rayuwarka ce. Yadda kake da girma da daraja haka take da shi. Kuma ita da ta yi alfarma ta yadda da kai cikin mutane dubbai da suke neman ta, ta haƙura ta ce sai kai, ka zo ka turke ta, ka kulle ta, ka rufe ta a gida. Dan Allah ai maka yadda kai mata. In ka kwana ka wuni baka fito a gida ba, ka da lafiya. To ko sai ta yi sati, ta yi wata ko bata fito ba, ko mun ya dame ta saboda ta take yi. Amma duka ƙara ka kasa taimaka mata, ka kasa ɗaga mata ƙafa, ta yi abu dubu na alheri, ta yi ɗaya zagi har a gaban 'ya'yanta. Akwai wanda dan rashin kanta mace alama ce ta cewa ya taso reno a hannun fajirar mace, shi yasa ya koya daga gunta, shi yasa yake azabtar da mace, saboda fajira ce ta rene shi. In mutum ya kirki ka sha nonanta, wallahi sai ka zama mutumin kirki. Saboda haka mu taimaka musu. Istausu bin nisa'i khaira, yana daga nasihar annabi ta ƙarshe fa a rayuwa, ya ce ku kula da su, ku tausaya musu, ku zauna da su lafiya, ku taimake su. Raunana ne a cikinku, ku jawo su a jikinku, ku nuna musu ƙauna, ku nuna musu soyayya, ku nuna musu girmamawa, ku nuna musu mutuntawa, sai su yi mutunci. Mace tana zama sarauniya a gidan mutumin kirki. Mutumin kirki yake mai da mace sarauniya, fajiri shi yake kaskanta mace mai da ita baiwa. Za ka yi ƙoƙari ka kula da haƙƙinsu, kar ka je ka kasa shiga aljanna saboda su. Ga dai wanda ya fi kowa a cikin halittar Allah, abin da ruwan wanka irin wannan a ce shi yake kaiwa kansa. Dabba da za a tatsa shi zai tatsa. Bari ya kai kana jira sai ta kama abinci, sai ta zo ta gaishe ka, shi yake bi ɗaki ɗaki.
In gari ya waye ba jira yake sai sun zo ba, shi yake leƙawa ya gaida wannan, ya gaida wannan. Dan Allah mu kwaikwayi ɗabi'ar manzon Allah, mu kwaikwayi ta ɗabi'ar manzon Allah. Rawahu Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka istausu bin nisa'i khaira, a kula da haƙoƙinsu kuma a zauna da mata lafiya, a kula da ci musu mutunci ko ci musu zarafi ko keta musu alfarma ko zagin su ko dukan su, ba daidai ba ne ba. A kiyaya duk abin da ta za ka iya maganinta ba tare da ka zagi iyayenta ba, ba tare da ka ci mutuncinta ba. Ai kai Allah ya ba ragamar, kai Allah ya ba damar. Ƙarshe in ta ce ba ta yi, Allah ya halatta muku saki a tsakani. In ta ce ba za ta yi ba, ta bijire, ta zo da nishuzi, ba laifi ba ne ba. Sai a haƙura don kada mutunci da haƙƙi ya taɓu. Ko kuma mata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye haƙƙin mazajenku, haƙƙinsu ya fi haƙƙin iyayenku. Wallahi haƙƙin da miji yake da shi akan mace, manzo sallama cewa ya da zan ce wani ya wani sujada ba Allah ba, da sai in ce mace ta yi mijinta sujada. Duk alfarmarki da girmanki ba da Sayyidina Ali suna kwance, annabi ya shiga tsakiyarsu. An kwana an wuni, an wuni ba a ci ba. In ya samu ya ci sai ya ce to na tuna da Fatima dan na san yanzu Fatima ta manta rabon da ta sa abu mai daɗi a bakinta. Yar manzon Allah har kanta hannunta yake yi, har kanta hannunta yake. Ta nemi annabi ya bata baiwa, ya ce a'a Fatima ba na baki abin da yafi wannan ba. So da ku kula da haƙƙin mazajen nan naku. Aljanna. Haka manzo Allah ya ce ta yi sallah biyar lafiyayya, ta tsaya da wannan, ta kula da haƙƙin miji, ana ce wallahi za ta shiga aljanna. Ba ko babanki aka ce ko wata uwarki ko wani abu aka ce ki ba, mijinki. Amma in ya zo da abin da yake ba na Allah ba, kawai babu soyayya, don la ta'ata li makhluqin. Ba abin halitta a wajen sabawa Allah, a gaya masa gaskiya kuma a gaya wa iyaye, a daina munafuntar juna kawai. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da gidajen auren mu lafiya, Allah ya haɗa kawunan al'umman manzon Allah, Allah ya zaunar da gidajen aure lafiya, Allah ya zaunar da gidajen aure lafiya. In gidan aure bai zauna lafiya, wala al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Duk mutumin da matarsa ta ɓata masa rai a gida, yini yake yana cikin baƙin ciki. My dear, an je lafiya, Allah ya azurta ka da alkhairi, Allah ya saka damu cikin irin kana kalla zaka ji daɗi a ranka, shiga ji hankalin kai a kwanta. Wacan rana ta yi kai ma kai, ina fata dai kun yi sallah mai dali, to ya ka irin wannan, ina fata kun tashi kun yi sallar azhar da lokacin sallah, ka tunatar da ita, kai mata wani abu wanda zai nuna cewa kana tare da ita. Ba.